Za mu ebi wasu 'yan social mediyan arewacin Najeriya domin kai su wuraren da ke da matsalar tsaro domin su ga irin gwagwarmaya da faɗi tashi da sojojin Najeriya ke yi. Wannan bayani shugaba ko babban ministan tsaro kuma tsohon shugaban rundunar sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, ya yi a cikin wani zantawa da aka yi da shi a babban hall inda ya yi speech wanda ya ɗauki hankalin jama'a kuma suka karkatar. Wasu suke ganin yana ganin zai ebi ko kuma za a yi irin abin da aka yi a ƙasar Burkina Faso ne wajen ɗeban wato ainihin matasa da ke ƙalubalantar gwamnati a social media a kai su wajen da ake yaƙan 'yan bindiga, a sa musu uniform, a quick training ɗinsu, a kai su su fafata. Wanda hakan ya kawo da yawa daga cikin bloggers 'yan social media, kamar yadda kuke gani, suke ta wallafa hotunan su a social media sanye da kayan sojojin. Wasu ma suna wallafa hotunan yayin da ko kuma hoto mai motsi wanda yake nuna suna shiga suna kamo waɗanda suke garkuwa da mutane. Kamar yadda a kwanakin bayan wa masu kima suka ji, akwai malami da ya fito ya kalubalanci gwamnatin wato mulkin soja ta Burkina Faso, wato Dr. Muhammad Kinde, wanda jami'i ko kuma jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi. Har yanzu da nake magana yana hannu. Ɗalibansa sun fito sun yi protest, sun yi zanga-zanga dangane da wannan. Aka kama wasu daga cikinsu, aka kai su ana ba su training na musamman domin tura su da yaƙar wato ainihin 'yan bindiga. An wabarin sanya mana cikakken bayanan wato Christopher Musa da ya yi da harshen Turanci, in ya so daga bisani mu yi tsokaci da bayani a taƙaice dangane da wannan matsala.
I've seen of recent a lot of social media giants going around trying to raise protests. Nobody is stopping anyone from protesting. But we should always remember the unintended consequences, because you do that, these things might be hijacked and people might be injured or killed. We are making efforts to see that we provide avenues for some of these media experts to be embedded with our troops when they are going on operation in the Northeast, in the Northwest, in the North Central, so that they have a feel of what the troops go through and the challenges ahead. Maybe they will have a better understanding. Many officers and soldiers have paid the supreme
Wannan shine takaitaccen bayanin ministan tsaro kuma tsohon shugaban jami'an sojojin Najeriya Christopher Musa, wanda bayanin nasa ba yana ishara da za a kama ko kuma za a ɗebo wasu 'yan midiya domin tilasta musu saka kakin soja da karɓan training don yin aiki wa ƙasa ba, kamar yadda aka yi a ƙasar Burkina Faso. Ɗaliban malamin da ke suka yi zanga-zanga aka sa musu uniform, ana musu training domin su je su fafata da wato ainihin wanda suka tada ƙayan baya a ƙasar. 'Yan uwa masu ƙima, bayanin shi ministan tsaro yana bayani ne wato ainihin domin a kai su su shaida da idonsu irin ƙoƙari da jami'an tsaron suke yi wajen ganin sun kawo ƙarshen matsalan tsaro a Najeriya. Ishara ko kuma abin da mutane ba su fahimta ba shine ana so su je su ga irin aikin da ake ne, domin da yawa daga cikin 'yan social media suna ganin babu wani abin da su jami'an suke taɓukawa wajen ganin sun an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayar. So abin da ake nufi kenan, ba ana nufin za a tilasta su ko kuma a yi musu na ƙarfi ko wani abin da ya kama da haka ba, kamar yadda aka yi a wasu ƙasashen da ba Najeriya ba. Shin a matsayinka na social media, ɗan social media da kake saurare na, idan yau aka ce an gayyace ka, kana ɗaya daga cikin waɗanda za a ɗeba a je a kai su domin su shaida irin gwagwarmaya da ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar mu ta Najeriya suke yi, za ka amsa wannan gayyata ko ba za ka amsa ba? To, a ƙarshe dai muna addu'a da fata Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma wannan abin da yake faruwan yana nuna maka cewa lallai content creators da sauran 'yan Najeriya komai sai sun sa wasa a cikinsa. Domin wannan abu da suke ta yi wajen haɗa hotunansu na kakin soja da sauran wasu abubuwa da kuka gani mun sassanya muku, yawanci abubuwan in kun lura ana yin su ne ga su dai ga yanda suke, kuma wato ainihin abun kawai ya zama kamar wani barkwanci ko kuma wani abun da ya kama da haka. Ba dai mai da hankali yanda ya kamata ba, kuma abin an mai da shi kamar wani abun wasa ko wani abun da ya kama da haka. Muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. Amma duk wani al'amari, musamman abin da ya shafi tsaro, wato ainihin da halin da ake ciki, bai kamata a ce an mai da shi wasa ko content ko wani abun da ya kama. Da yawa ma wasu wanda suke maganganu akan rashin tsaro, idan kun duba za ku ga kawai content suke yi domin su samu wato ainihin community, followers, subscribers da sauransu. Ai ana yi ne don tsananin kishi da wato ainihin buƙatuwa zuwa ga adalci Ko wani abun da ya kama da haka ba. A wani ɓangaren kuma su ya su ma sukan bayyana ra'ayin junansu, wasu su ce suna yi ne don su tallata ɗan takararsu, shi yasa suke ƙalubalantar gwamnati mai ci, ba ta yi kaza ba, ba tsaro da sauransu. A lokacin da su masu gidansu ba su fito sun yi bayanin cewa in Allah Ta'ala ya ba su mulkin ga abin da suka yi alƙawarin za su yi ba. To kaga ba su ce za su yi ba, ballantana a ba su dama a ga irin abin da za su taɓuka. Kawai su me suke yi? Suna against ɗin gwamnatin da take ci ne, ko da gaskiya ko babu, su dai ya da su ɓata ta domin al'umma su zo su wato ainihin ba su ƙuri'unsu a lokacin gabatar da zaɓe. To kuma menene dai, muna fatan Ubangiji Ta'ala ya tabbatar mana da abin da yake alkhairi kuma ya ba mu shugabanni na gari. Duk waɗanda suke da hannu ko yawu ko shawara ko sani ko ɓoye mai laifi, Ubangiji Ta'ala ka yi mana maganin su, ka kawo mana ƙarshen su a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar mu ta Najeriya. Yan uwa masu saurare na, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu ba ku yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu kamar yadda wato ainihin kuka gani. Za mu ambaci sunan wasu daga cikin waɗanda ke sanye da wannan kaya, waɗanda ba mu san sunansu ba ko sunansu ya kwanta mana, sai a yi mana gafara. Da farko, daga hannun dama mai kallo, za ka ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wato ainihin na siyasa a jihar Gombe, wato Comrade Abba Sani Pantami, ko in ce Abba Sani Pantami. Sa'annan na biyu za ku ga mai dala, wato Jafar Jafar, ɗan jaridan nan dai wanda yake zama a ƙasar waje, wanda shine ya da bidiyo na dala na wani jagora a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Na uku ma za ku ga ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa da gwagwarmayan tabbatar da adalci, wato Malam Sani Isa, shine na uku. Na huɗun na manta sunansa. Na biyar ɗin kuma idan kun kalla da kyau za ku ga wato ainihin shi ma ɗan jarida ne wanda yake ɗan gwagwarmaya, sunansa ya ɗan kwanta min. Na ukun nan kuma ban gane fuskansa da kyau ba, amma na ga kamar dai Abba Hikima ne, amma kuma bai fito yanda ya kamata a gane shi ba. An mun sako ƙasa, wanda za ka fara gani ta farko ta hannun dama shine Aminu J Town, ɗan gwagwarmayan nan mai wato ainihin fashin baƙi akan abubuwan da ya shafi tsaro da sauran abubuwan da ya danganci arewacin Najeriya da kuma tallafawa wato ainihin gajiyayyu da marasa lafiya da sauransu. Yan uwa, idan kun duba na gabansa shine wato ainihin wannan bawan Allah Mubaraki, wanda yake wato ainihin ƙarin bayani akan ilimin fasaha da sai da wasu kayo da suke da alaƙa da haka. Idan kun duba gaba, ga wannan bawan Allah wanda yake da Strike Phones ne ko menene, shi kan ma ai tallan wayansa yayi ma a cikin wannan abunan ɗin, shine na uku. Na huɗu kuma idan kun duba da kyau za ku ga wato ainihin wannan wanda yake ce sunansa Bala Baka Son Wani Ya Samu ne, in kun lura da kyau. Sa'an nan na biyar ɗinsa za ku ga Al'atok ne, duk da fiskan nasa bai fita sosai ba, ɗan wasan farkon nan dai na Kannywood da aka sani da Maɗagwal. In kun duba na ƙarshe shine wato ainihin wannan Abdul ɗin, Abdul Gaya, wanda yake tattaunawa da 'yan Kannywood da sauran makusanta, 'yan nanaye da sauransu. So muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. Yan uwa, idan ba ku yi subscribing ba, ku danna subscribing. A ƙarshen wannan bidiyo muna yi wa kowa fata alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya sada mu da alkhairi, ya shirya mu hanya madaidaiciya, ya mana maganin dukkanin wanda suke da yawu ko hannu ko aikata wannan ta'addanci a arewacin Najeriya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.